Manir.
Sweetheart.
Mu ba wa junanmu daraja ga baki ɗaya ni da kai. Duk da dai na san dukkanmu muna ƙoƙari akan haka.
Ke dai chatting ne ke bata miki rai.
Da kuma wayan dare ba.
Wallahi na zo gidan yin ƙunshi ne. Kawai na ga wayan yan ƙananan 'yan iskan. Wai mijinki wai ya ɗauko su, wai ya kawo su.
Dan Allah, dan Annabi, na roƙe ki ƙawata, ku haɗu, ku haɗu da su. Ku haɗu ku mata shegen duka, ku mata bugun sakwara.
To gaskiya kai sauri kai, domin akwai matsala.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Dakata da Allah. Me wannan?
Hudu, kayan adona ne.
Kina nufin duk ganin da nake miki wannan abu ne a jikinki?
Ni fa ban gane me kake nufi ba, me ya faru ne?
Kalli yarinyar nan, ki kare mata kallo sama da ƙasa. Haka aka kawo ta gidan nan?
Babu abin da zai hana wannan auren kamar an yi shi an gama.
Akwai matsala fa.
Ban taɓa jin labarin makira ba, ban taɓa ganin ta ba irin wannan matar.
Munir ne yanzu ya min text. Ya saki Sajida saki uku, mu mai da ita gida.
Amma dai gidana ne ko? Ina da ikon da zan shiga lungu da saƙo ko ina a cikin gidan nan.
Na gaji da irin wa'innan abubuwan da kake min. Idan saki na zaka yi, gwara ka sake ni in koma gidanmu da irin wannan wulakancin da nake gani a gurinka.
Zuwa ne in ce da ke ki haƙuri akan duk irin abubuwan da suka zo suka faru.
Wallahi da na san wannan kalubalen zan zo in fuskanta, da ni haƙura da aurenka.
Duk wanda ya ce uwarsa ba za ta yi bacci ba, wallahi shi ma ba zai yi ba.
Shikenan, kuma ba a ɗaki na kake ba sai in baka ku kwana?
Ai wallahi addu'a za mu sai Allah ya sa ya kori shegiya a gidan nan.
In kin isa ki buɗe ƙofar nan, wallahi da mun karere ki a cikin gidan nan.
Amma lafiya na ga ka shigo ranka a ɓaci.
Sha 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 banza, sha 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 wofi.
Za ki gani kuwa. Tunda ka rantse da Allah sai kin ci mun mutunci. Kin auri mijina.
Matan nan saboda tsaban makircinta, har fa gwada kanta ta ringa yi a bango saboda ta min shari.
Me nake gani haka? Me kika yi mata?
Ba da kika ce ba kya ji ba? Wallahi dole nake girbi abin da kika shuka. Kowace amarya tana fuskantar farin ciki a cikin gidanta. Amma ni tun daga daren farko da barazana na fara.
Yanzu ya fita ya bar mu ni da ke a cikin gidan. Yanzu za ki ga aikin aljanu.
Kwanciyar hankalin wanda ya ajiye mu a cikin gidan nan ne yasa nake binki a hankali.
Ban taba gani ba a ce a wurin miki yarinya ke ce zaki zauna kina koya mata girki.
Kuma ita ta maida ni yanda nake yanzu. Bai kamata a ce da wuri haka ka juya mata baya ba.
Manir, kana jin zafi a zuciyanka? Ashe kana jin irin abin da nake ji kenan. Alhamdulillah.
Tun baka san kanka ba nake tare da kai. Babu macen da za ta soka a duniya kamar ni. Ke kuma a gidan hankaka. Macijiya ba kya ramin kanki. Yau zan kawo ƙarshen mu gabaki ɗaya. A yau ne na yadda kishiya ba abokiyar zama bace, sannan kuma namiji ba ɗan goyo ba ne.
Inna lillahi wa inna
Takun Saka, Takun Saka.
A irin wannan zamani da ƙwayoyin cututtuka ke ƙara bijirewa magungunan da aka samar saboda sauyin yanayi, ƙwararru a cibiyar Al'ansar Herbal Medicine Center da ke Kano ƙarƙashin jagorancin Dr. Alhassan Idris sun ƙara zurfafa bincike bayan nasarorin da cibiyar ta samu a baya domin ƙara inganta magungunan da cibiyar ke samarwa domin tunkarar irin waɗannan cututtuka masu bijirewa magunguna.
Sanyi sunan shi sanyi, amma illolinsa na da yawa. Shi ne kaso mafi yawa na cututtukan da ke damun al'umma maza da mata, wanda hakan yakan iya hana su jin daɗin zamantakewar aure ta hanyar ɗauke ni'ima ko kuma ƙarancin sha'awa ko kuma fitar farin ruwa a gaba ko ƙaiƙayi a jiki. Insha Allahu cibiyar Al'ansar ta tanada muku magani mai inganci akan wannan larura ta sanyi.
Ga matan da ke fama da matsalar ciwon kansar mama ko kuma suke jin alamun ƙurji ko wani sauyi a lokacin shayarwa ko bayan kammala yaye, cibiyar Al'ansar Herbal Medicine Center ta samar da maganin da zai kashe ƙwayoyin cutar baki ɗaya.
Ga yara masu fama da matsala ta sikila, sikila ta kai ga ana ƙara wa mutum jini ko ruwa. Insha Allahu akwai magani da muke bayarwa wanda ake rabuwa da matsala ta sikila da izinin Allah. Ga mata masu fama da matsala ta rikicewar al'ada, kina al'ada tana canja miki, ko mummunan mafarki, ko akan samu juna ya zube. Insha Allahu akwai magani da muka tanada.
Ga waɗanda gwaji ya tabbatar da cewa suna fama da ciwon hanta, ciwon siga, ciwon ƙoda ko kuma da daɗaɗɗiyar ulcer da ta ƙici ta cinyewa, da yarda Allah za a rabu da cutar baki ɗaya.
Masu fama da matsala ta istimina'i, wato wasa da al'aura, wanda hakan yana iya haifar da matsaloli da yawa a zamantakewar aure ko kafin aure, hakan yana taɓa lafiyar mazaje da yawa wanda har yana iya haifar da rashin haihuwa. Wannan cibiya ta tanada muku magani wanda za ku rabu da matsalar da izinin Allah. Masu
Cibiyar Al'ansar Herbal Medicine na da amintattun hanyoyin aikewa da saƙon magani a cikin awanni 48, wato kwana 2, a ƙasashen Afirka, Asiya, ƙasashen Turai da sauran sassan duniya.
Ku dai kawai ku aike da saƙon WhatsApp ko kuma kira akan waɗannan lambobi.
Babban ofis ɗinmu yana cikin garin Kano, Sharaɗa Ja'e, daidai gidan man Ɗan Marna.
Ya aiki?
Alhamdulillah.
To masha Allah, ya mai jikin kuma?
A mai jiki da sauƙi.
Allah ya ƙara lafiya.
Amin da alfarma annabi.
Hafsa, ya jikin mai gidan naki?
Jikinsa alhamdulillah da sauƙi.
To masha Allah, Allah ya ƙara lafiya. To Alhaji, in ba damuwa ko za ka raka ni mu samu mu duba shi?
A'a, inspector, dan Allah ya mun affa. Kaga yanzu gida muke ƙoƙarin mu koma. Kaga ga yanda jikin nata yake. Muna so mu je mu ga al'amura yanda za su kasance. Ko? Allah ya bayyana ta.
Eh, ƙwarai kwa na ga Hafsa, amma Alhaji ya aka ta dawo?
Inspector, a bar wannan magana domin mu ma ba mu tambaye ta ba. Saboda cikin yanayin da mijinta yake, kaga wannan hali bai dace mu tambaye ta ba. Amma ba mu sani ba ko sai mun koma gida za mu yi wannan ɗinta. Sai mun koma gida tukun.
Ai Alhaji, ina mai tabbatar maka da cewa ni ba na raba ɗaya biyu. Wannan yaron shine yasa aka ɗauki Hafsa aka ɓoye ta. Yanzu ma matsa ya ji shi yasa ya fito da ita.
Sannan Hafsa.
Yauwa.
Ina kika tafi, Hafsa? Ko kuma bulaguro kika yi haka ba tare da sanin kowa ba? Duk da na ga yanayinki kamar ya canja.
Baba, wannan azzalumin da ka ajiye a cikin gidanka, shi yasa aka sace ni. Wato Kamal.
Kowa ashe da kalarsa, kowa ashe da irinsa, kowace rana da abin da ta ƙunsa, komai nisan jifa ƙasa zai sauka. Hagu da dama, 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 hagu da dama. Kowa ashe da kalarsa, kowa ashe da irinsa, kowace rana da abin da ta ƙunsa, komai nisan jifa ƙasa zai sauka. Kowa ashe da kalarsa, kowa ashe da irinsa, kowace rana da abin da ta ƙunsa.
Wallahi Hafsa, ƙarya kike yi wallahi. Sharri kawai kike so ki wa Kamal dan kar ki tona mijinki asiri.
Haba Umma, menene riba ta na yi wa ya Kamal sharri? Na ga ɗan uwana ne fa.
To amma wannan abubuwan duk sake-saken da wannan shirin, wallahi duk Taufik ne yake kitsa miki wannan kinibibin da munafincin. Ya hana kiki faɗi komai saboda na lura kwata-kwata ba kya jin magana kowa yanzu sai ta Taufik. Magana Taufik kawai kike ɗauka. Ba kya ganin kan uban kowa da gashi sai nashi ko?
Ko kusa ko alama, Taufik ba shi da sa hannu a kama ni da aka yi. Amma Umma, idan ba ki yarda ba, Allah shi ne masani kuma shi ne shaida.
Hau, Hafsa, ki ce Allah ya isa kuma ke so ki mun ko? Ni za ki wa Allah ya isa?
A'a Umma, haba Umma, ta yaya zan ja miki Allah ya isa? Umma, na fahimtar da ke ba ki fahimce ni ba, to ya zan yi?
Me ke faruwa? Me ke faruwa?
Hafsa! Hafsa!
Kada ka damu. Insha Allahu ai ba zan daɗe ba. Tunda na ce ma zan zo, ai zan zo. Ai ina ofis yanzu. Ok, to shikenan.
Morning, sir.
Ya aka yi, Gwadabe?
Ranka ya daɗe, na ga ai kamar sauri kake za ka fita ko?
Gaskiya ni yanzu fita zan yi saboda jira na ake yi.
Ko dai na bari idan ka dawo sai na zo, na ga yanzu you are so busy.
A Gwadabe, ina tunanin in na je ba zan dawo ofis ba sai gobe. Don haka me ke tafe da kai?
Dama ina so in yi briefing ɗinka ne akan case ɗin yarinyar nan da ta ɓata.
Ok, go ahead.
Yarinyar ta gudu daga hannun wanda suka sace ta, don a yanzu haka ma tana tare da ni.
Alhamdulillah. An samu bayani ne akan waɗanda suka sace ta?
Eh, shi ma muna kan bincike, don a yanzu haka suspect ɗin da suka sace ta suna hannunmu, har da wanda ma a ciki shi ya zo ya tona wa kansa asiri da kansa.
Ok, Gwadabe, duk abin da za ka yi, ka yi. Ka haɗa komai da komai sai ka cike FR sai ka tura su kotu.
Dama na yi yunƙurin haka sai na ce amma ya kamata a ce na sanar da kai.
Kada ka damu Gwadabe, kada ka damu. Kai komai a hankali. Duk abin da za ka yi, it's okay. Ba damuwa.
Ai ba dole za ka yi rayuwa da Hafsa ba. Ga Zakiya 'yar uwarka ce, duk abin da kake so za ka samu a wajenta.
Ƙwarai kuwa mijina, zan yi iyakacin ƙoƙarina wajen kyautata maka yayin da kake buƙata.
Umma, ni fa har yanzu na kasa ganewa. Tintin na ji kuna ta faɗa wai Zakiya matata ta ce, matata ce, matata ce. Ta ina ta zama matata?
Ta farkin Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam ta zama matanka, kamar yadda ake ɗaura ma kowace mace aure haka aka ɗaura muku.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Haba Hajiya. Wannan wani irin al'amari ne? Ni ko a littafi ko a tatsuniya da ake ni ban taɓa ji ba irin wannan wallahi. A ɗaura mun aure ba tare da na sani ba Hajiya.
Taufik, ka daina cewa baka sani ba. Ba abin da ban sanar maka ba. Ko ka zata wasa nake yi? Ko ka sani ina matsayin mahaifiyarka ba zan taɓa yin abin da zai cutar da kai ba.
Wai ni kan yaya dan Allah dan Annabi da mai Hafsa tafi ne ko akwai wani abin da na taɓa maka ne?
Ko ni ma ina na gan shi kaga Zakiya matarka ce. Kar ka yadda ka tauye mata haƙƙinta. Idan ka tauye mata haƙƙinta wallahi ni da kai.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Allahumma arjini fi wasibati.
A kanka. Domin wannan abun ba masifa ba ce, ni na san alheri ce. Sha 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 kawai. Yaro ana nuna masa abin da zai yi ya kasa.
Mata wani irin tunani kuke da shi? Babu rami, me ya kawo rami?
Haba Alhaji, ka zauna da kanka ka yi tunani ka gani. Kamal fa mutumin kirki ne. Ko da bai samu Hafsa ba, runguma kaddara yayi, to dan me zai zo kuma ya cutar da ita yanzu?
To wai shi idan mijin nata yasa aka sace ta, me ribarsa?
Alhaji, ka gane cewa makirin yaro ne Taufik. Ba fa son Hafsa yake yi ba fa. In yana son ta ya cutar da ita ne?
Kai, to me hujjarki? Me ye hujjarki da cewa ba san ta yake ba?
Saboda yanda yake cutar da ita Alhaji, ka duba ka gani tun da aka yi auren nan fa irin rigingimu da tashin hankalin da yake faruwa. Kowa hankalin shi fa ya ƙi kwanciya.
Ke Meru, ina so ki buɗe kunnuwanki da kyau ki ji abin da zan faɗa miki.
To ina jin ka Alhaji.
Wallahi ina so in sanar da ke cewa duk fa waɗannan matsalolin da suke faruwa tsakanin Taufik da Hafsa son junansu ne ya janyo wannan. Domin ita matsalar soyayya in ta yawa ba abin da ba zai iya faruwa ba. Ina so kuma ki tuna manzan Allah ya faɗa mana cewa sallallahu alaihi wasallama duk abu mafi alheri shine tsaka-tsaki.
Yanzu Alhaji, yanzu wannan abin da yake faruwa a tsakaninsu kamar za su kashe junansu shine so?
Za sosai kuwa. Sosai kuwa. Menene ba zai faru a cikin so ba? Menene bai faru a cikin so ba? Wani labari ko tarihi ne baki ji abin da so ya sa ba? Mutum nawa suka mutu, mutum nawa suka haukace. Wallahi, wallahi idan mutum ya nemi ya raba zai iya rasa ransa.
To amma Alhaji.
Ya isa. Hafsa.
Abba.
Yaushe za ki koma gidan miji ki ci gaba da zama?
Alhaji, ta koma fa kace.
Ƙwarai kuwa.
Wai ba ka ganin irin wulakancin da aka wa yarinyar nan ne aure fa suka ɗaura mishi.
Ba mijinta ba ne? Ko ya sake ta ne? Ina so ki fuskanta wallahi auren Hafsa da Taufik haɗin Allah ne. Kuma wallahi duk wanda ya ƙoƙarin shiga lamarin Allah sai ya ga ba daidai ba. Ina so in nuna miki, in tunasar da ke a irin wannan wallahi mutum yakan iya rasa ransa. Don haka ki saurara, mu bi abin komai a hankali.
Kowa ashe da irinsa, kowace rana da abin da ta ƙunsa.
Salamu alaikum. Amin wa alaikum salam. A'a. Kuma kina nan? Daga ina kike Hauwa?
Na je makarantar almajirancan ne. Na kai musu abin sadaka don su taya mu da addu'a akan lamarin Mubarak na Allah ya fito da shi, Allah ya bayyana gaskiya.
Kin kyauta, Allah ya saka miki da alkhairi, Allah ya fitar da shi.
Assalamu alaikum.
Amin wa alaikum assalam. Mubarak. Kai nake gani a idona ko dai idona ne?
Ni ne, Umma.
To ya aka yi ka dawo?
Ai sun yi bincike ne suka tabbatar ban da laifi. Yanzu haka an kama masu laifin, ashe dan uwanta ne wanda yake tunanin zai aure ta. Da sa hannunsa aka haɗa baki aka yi mata haka.
Allah abin godiya, alhamdulillahi Allah. Sanda fitowa mijina.
To, ni dai babu abin da zan ce sai godiyar Allah, duniya tana cike da abin mamaki.
Bari na je na ɗora maka ruwan wanka yanzun nan, ka gasa jikinka kai wanka, sai in ɗora maka girki yanzun nan.
Ke da Allah dawo, baka mai bakar aniya, ki je ki ɗaura mai ruwan me da wannan bakin kafan naki. Duk waɗannan masifin da kike suke samun sake kike sa ni zan ɗora mai ruwan wankan, ai daga yau kin daina mai abubuwa a cikin gidan nan. Ajiya ni bari in je in ɗaura ruwan wanka, sai ki je ki ɗaura in gani. Aikin banza. Kai kuma Mubarak, bari na ma gwari gwari ka gane. Kaga wannan matar taka ita ce mai bakar kafa, duk wani salon masifa da kake shiga ciki ita take saka kai, hatta wannan arzikin da kaga ya kera baka ita ce. Da za ku rabu da kaga yadda arziki zai yi warwasan binka. Saboda haka ka kwantar da hankalinka, ni zan da in dinga ma komai kafin Allah ya sa kai wannan auren mai hankali da kirki da arziki ta zo gidan.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
A bar mani da ke, kar a shigo tsakaninmu. Da ki fito ki bayyana, ni maza na bayyana.
Manir.
Sweetheart.
Mu ba wa junanmu daraja ga baki ɗaya ni da kai. Duk da dai na san dukkanmu muna ƙoƙari akan haka.
Ke dai chatting ne ke bata miki rai.
Da kuma wayan dare ba.
Wallahi na zo gidan yin ƙunshi ne. Kawai na ga wayannan yan ƙananan yan iskan. Wai mijinki wai ya ɗauko su, wai ya kawo su.
Dan Allah, dan Annabi na roƙe ki ƙawata, ku haɗu ku haɗu da su.
Ina suke?
Ku haɗu ku mata shegen duka, ku mata bugun sakwara.
To gaskiya kai sauri kai domin akwai matsala.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Dakata da Allah. Me wannan?
Mubi, kayan adona ne.
Kina nufin duk ganin da nake miki wannan abu ne a jikinki?
Ni fa ban gane me kake nufi ba, me ya faru ne?
Kalli yarinyar nan, ki kare mata kallo sama da ƙasa. Haka aka kawo ta gidan nan?
Babu abin da zai hana wannan auren, kamar an yi shi an gama.
Akwai matsala fa.
Ban taɓa jin labarin makira ba, ban taɓa ganin ta ba irin wannan matar.
Munir ne yanzu ya min text. Ya saki Sajida saki uku, mu mai da ita gida.
Amma dai gidana ne ko? Ina da ikon da zan shiga lungu da saƙo ko ina a cikin gidan nan.
Na gaji da irin wa'innan abubuwan da kake min. Idan saki na zaka yi, gwara ka sake ni in koma gidanmu da irin wannan wulakancin da nake gani a gurinka.
Zuwa ne in ce da ke ki haƙuri akan duk irin abubuwan da suka zo suka faru.
Wallahi da na san wannan kalubalen zan zo in fuskanta. Da ni haƙura da aurenka.
Duk wanda ya ce uwarsa ba za ta yi bacci ba, wallahi shi ma ba zai yi ba.
Shikenan, kuma ba a ɗaki na kake ba sai in baka ka kwana?
Ai wallahi addu'a za mu sai Allah ya sa ya kori shegiya a gidan nan.
In kin isa ki buɗe ƙofar nan, wallahi da mun karere ki a cikin gidan nan. Amma lafiya na ga ka shigo ranka a ɓaci.
Sha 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 banza, sha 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 wofi.
Za ki gani kuwa. Tunda kika rantse da Allah sai kin ci mun mutunci. Kin auri mijina.
Matan nan saboda tsaban makircinta. Har Har fa gwada kanta ta ringa yi a bango saboda ta min shari.
Me nake gani haka? Me kika yi mata?
Ba da kika ce ba kya ji ba? Wallahi dole ne ki girbi abin da kika shuka.
Kowace amarya tana fuskantar farin ciki a cikin gidanta, amma ni tun daga daren farko da barazana na fara
Yanzu ya fita ya bar mu ni da ke a cikin gidan. Yanzu zaki ga aikin aljanu.
Kwanciyar hankalin wanda ya ajiye mu a cikin gidan nan ne yasa nake binki a hankali.
Ban taba gani ba a ce a wurin miki yarinya ke ce zaki zauna kina koya mata girki.
Kuma ita ta maida ni yanda nake yanzu. Bai kamata a ce da wuri haka ka juya mata baya ba.
An soki zuciya.
Manir, kana jin zafi a zuciyanka? Ashe kana jin irin abin da nake ji kenan. Alhamdulillah.
Tun baka san kanka ba nake tare da kai. Babu macen da za ta soka a duniya kamar ni. Ke kuma a gidan hankaka, macijiya ba kya ramin kanki. Yau zan kawo ƙarshen mu gabaki ɗaya. A yau ne na yadda kishiya ba abokiyar zama bace, sannan kuma namiji ba ɗan goyo bane.
Inna lillahi wa inna ilaihi
Takun saƙa, takun saƙa.
Are you looking for a trusted company that delivers heavy duty trucks, construction equipment, building service, and global supplies? Then listen up.
Welcome to YAM Worldwide Ventures and Ababi Motors Nigeria Limited.
We provide quality service beyond expectation.
We specialize in sales of top brand trucks like Defment 5, Ho, Iveco, Mercedes-Benz, Scania, Volvo, and MAN Diesel.
Construction machineries, tippers, excavators, fell loaders, bulldozers, rollers, and graders.
Agriculture and tanker vehicle, water tanker, fuel tanker, LPG tanker, NNP tanker, and tractors.
We offer worldwide supply from any country to your doorstep. Whatever equipment you need, we source and deliver with speed and quality.
We also handle road construction contracts and building projects both large and small. No matter the size of the job, we have got you covered. We are your trusted file, infrastructure and transport solution in Nigeria.
Visit our location at number 3A opposite Federal Secretariat or Gidangano da Largeda, Katsina Road, Kano, or bypass Naibawa Flyover, Kano.
Contact 0S0 6908 1690 or 0S0 3642 0667 or 0S0 3659 9863.
YAM Worldwide Ventures and Ababi Motors Nigeria Limited.
Technology of tomorrow working for you today.
A bar mani da ke kar a shigo tsakaninmu. Da ki fito ki bayyana, ni maza na bayyana.
Da ɗauko ko
Sanda aiki.
Hafsa, ina zuwa hada lullubi haka?
Umma, gidan mijina zan koma.
Gidan mijinki kuma? Kamar ya gidan mijinki?
Allah ya kiyaye, a sauka lafiya.
Amin ya rabbi Abba.
Alhaji, gidan mijinta fa, yanzu duk wannan cin mutuncin da cin kashin da suka yi wa yarinyar nan sai ta koma, wannan wulakancin bai isa haka ba?
Ni ne da na ce ta koma, ni na yarje mata. Ina so in tabbatar mata har gobe mijinta ne.
To wai yanzu Alhaji, dan Allah dan Annabi, dama da sanin ka kenan za a aikata wannan ta'asar? Yanzu tsakaninka da Allah yarinyar nan ya kamata a ce ta koma gidan Taufik? To ba inda Hafsa za ta koma, tana nan gidan, ba za ki koma ba.
To ni zan nuna miki na fi ki iko da ita, domin da ke da ita duk a ƙarƙashi na kuke. Ke Hafsa, tafi, Allah kiyaye, Allah kiyaye.
Hafsa, Hafsa, tafiya kuwa kika banni ni din uwarki da na tsuguna na haife ki, kika yi wa wannan abin kika watsa a ƙasa a ido? Ni kika zuba a ƙasa a ido?
Kin ganki? Ina so in sanar da ki, kadan kika saki, kika sake tsaye da ita, ko kuma kika sake wata magana akan wannan lamari, zan nuna miki matsayinki. Kada ki ce kuma ban faɗa miki ba. Sosai.
Ayo, matsayi an gama nuna min shi, Alhaji. Yo, wani matsayi nake da shi? Ba ina da matsayin ai ba za a yi min haka ba. To ka koma ka sha ti ɗin mana in ɗauko maka kofunan.
Ba a sha. Shayi.
Kar ka sha ɗin cikinka. Ka yi yajin cin abinci a gidan ka gani. Wallahi dafa zan yi in ci abin da nake so. In yi mumul da ni. Kuma shayi yanzu zan zo in haɗa tin nan in sha wallahi, bari in ɗebo sauran kayan.
Kowa ashe da irinsa, kowace rana da abin.
Bala.
Akwai tambayoyin da nake so zan yi maka, amma ka tabbatar gaskiya za ka faɗa. Da wace niyya kuka ɗauki Hafsa?
Alkhairi.
Yaya za ku ɗauki mutum har tsawon lokaci ku ce kuma kun ɗauke shi da niyyar alkhairi?
Yalla, ni fa ba ni da abin cewa. Na faɗa muku cewa ni ban san shi, ban taɓa ganin shi ba.
Ok, har yanzu kana da ja kenan. Za ka ci gaba da wahalar da hukuma kenan ko?
Yallaɓai, tunda ya ce haka, zan so a bani wayata. Zan bayyana muku dukkan wasu hotuna da wanda muke tare da shi tun daga ƙuruciya.
Ranka ya daɗe. Kar ka yi la'akari da wannan hoton da ya kawo. Ana iya haɗawa da kwamfuta don a wa mutum sharri. Kuma a baya, da na yi tunanin fara shirin fim har na fara yin posta. Na ga ayyukan sun min yawa, shi sa ma ka ga na abin nan za ta iya yiwuwa ma a nan ya nemo hoto. So da ka san hotunan fina-finai suna yawo, haka ake ƙala mutum ka ga an haɗa hoto da hoto, ƙila abin da ya sa kenan.
Kada ka damu, idan ma hakan ne za mu gano.
Yawwa, ranka ya daɗe. Hakan gaskiya ne, kuma yadda ka faɗa na ji daɗi wallahi.
In ma hakan kake buƙata, duk zan iya sanar da kai. Gayan nan ya ci amana ta kuma ya ci amanar yarana. Shi yasa na zaɓi cewa na zo na yi amai. In fasa ƙwai kowa ma ya ji.
Menene alaƙar ka da Hafsa?
Hafsa fa cousin ɗita ce, kuma dole ni kaina hankali na ya tashi akan neman Hafsa. Hafsa mun shaƙu da ita.
Yallaɓai, duk abin da zai gaya ma ƙarya yake. Shi ya sace Hafsa, kuma mu ya bawa ita.
Ok, ka taɓa soyayya da ita?
Eh, na taɓa soyayya da ita, amma lokacin tana ƙarama.
Bayan ta girma baka taɓa cewa kana son ta ba?
Na dai nuna alama, kuma dai daga baya dai sai na ɗan irin jan ajin nan, na ɗan yi baya.
Ka tabbata?
Wannan shine iya gaskiya ta, yallaɓai.
Shikenan, tashi mu tafi.
Kowa ashe da irinsa.
Ok, to babu damuwa. Za mu ga ya za a
Da abin da ta ƙunsa.
A'a, kai, 'yan duniya hayaƙin taba. Wato kuna nan kuna jin daɗin ku kenan.
Alhaji tafi da duniya, ashe kana nan.
Alhaji tafi da duniya. To amma ta yamma aka yi kasan muna nan wajen?
Irin waɗannan matan ku 'yan duniya 'yan balaja'u. Ai na sani babu inda ake samu daga hotel sai joyin joyin. To ballantana irin wannan babban joyin, ai dole na san kuna nan.
Gaskiya ba mu yadda da kai ba. Ko kai ma ka zo haɗa mana wani target ɗin ne? Saboda mu yanzu ga baki ɗaya mazan ma ni ba mu yadda da su ba. Muna abun mu ne cikin takun saƙa saboda mu gane me ya kamata mu yi. Saboda ba za mu yadda mu ƙara faɗa wata masifa ba. Faɗa mai abin da yake faruwa.
Kamar yaya? Ban gane me kike nufi ba.
Wai kana nufin cewa baka san abin da yake faruwa ba?
Wallahi babu abin da na sani. Wannan dalilin yasa ne tattaki tun daga Abuja na taho, saboda kullum wayar na nema a rufe.
Ka san kuwa cewa an kama Farida da hodar Iblis a cikin mota?
Hodar Iblis kuma?
Yanzu haka maganar da nake maka tana nan a police station. Suna ma shari'a ne a gaban kotu.
Faridan?
Farida tana can police station. Yanzu kwanan ta 3 ma a can. Saboda mu dai ba mu san me ya kamata mu yi ba. Kuma ka san idan babu ita ba wani harka, komai ya tsaya a nan. Ba ma jin daɗin duniyar mu.
Babu mamaki. Ashe shi isa kaya ya daina shiga Abuja akai-akai.
To ta kaya zai zo Abuja bayan hanya babu kyau? Ta ina za a fara? Ba uban gida.
Ina gaskiya wannan abun ba zai yi ba. Haba, har mu za a gwadanta wannan garin? Ku jira.
Ubangiji Allah ya sa dai zai iya mana wani abin arziki a kai. Don gaskiya kun san ya kamata mu taimaki Farida.
Abin nan.
Ni saboda na fi son ta fito wallahi.
Amin.
Gaskiya ne wannan.
Ni ko dan 'yan kuɗaɗe na ma ya kamata ta fito. Ina son kuɗi gaskiya, ga mamanmu ba ta da lafiya a gida.
To ke naki ai matsalar da sauƙi, saboda ni idan na fara jero miki matsalata naki ma wasa ne.
Ke akwai wanda ya kai ki son kuɗi ne dama?
Ku dai haka kuke kamar kaji, ku ta wannan abu in kuka zauna kuka haɗu.
Komai wai na fi son kuɗi, na fi son kuɗi. To idan ban son kuɗi ba me zan so?
Kowa dai yana da son kuɗi saboda abubuwa muna da son mu yi.
Dan Allah ka ƙara man baby.
Na gaya miki ya ishe ni mana, ba ya ishe ni.
Kaɗan kawai za ka ƙara.
Ni fa na gaya miki na ai na ci ba laifi ai.
Baka fa ci da yawa ba.
Haba, Taufik. Ya ina ciki ina ji Zaki yana ce ka ci, ka ci amma ka ƙi ba ta amsa.
Umma wallahi ba na jin daɗin abincin ne a bakina, gaba ɗaya ma ciki na a cushe yake.
Haba. To me yasa mutum bai da lafiya ba zai ci abinci ba?
Mummy a bi shi a hankali, kin san mara lafiya sai a hankali. Yawa na manta ban faɗa miki ba, su Umma sun ce za su zo su duba shi.
To Allah ya kawo su lafiya.
Ni fa Umma kawai su yi zaman su fa, ni gaskiya na samu sauƙi, ba na buƙatar kowa ba Hajiya, kawai a ce su yi zaman su.
To.
Subhanallah, me nake gani?
Hafsa, san da zuwa, wallahi tun ɗazu nake ta jiran ki, ashe kina hanya.
Da Allah malama tashi kusa da mijina.
Ai sai ki sa ƙarfi ki ɗauke ni.
Har kin samu damar da zaki zauna kusa da mijina? Wa baki wannan matsayin? Da Allah ki tashi.
Ba za ta tashi ba. Kamar yadda kike takaman mijinki ne, haka ita ma take takaman mijinta ne. Hasali ma ta fi ki domin ita matarsa ce kuma ƙanwar shi ce.
Amma ai ba so yake aka miƙa masa shi aka yi ko?
A hakan kuma A hakan kuma tana zaune da shi ko yana zaune da ita.
Ba shi ya gani ya ce yana so ba. Kin ga tsohuwa da Allah ki kiyaye bakin ki. Ki dinga sassaka kalamanki. Haba abin yayi yawa.
Ai sai ki sa ƙarfi ki tashe ni.
Wannan abincin wa kake ci?
Wallahi wannan yarinya ce ta kawo, kuma Hajiya ta takura sai na ci.
Ke wace irin yarinya? Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Ba zai ci ba. Da Allah ki tashi.
Hai. Wai me yasa ke mahaukaciya ce? Shashashan yarinya ne ke.
Ke dattijuwa ki iya bakinki a kaina.
To, eh lallai. To idan ban kiyaye bakin nawa ba fa.
Manir.
Sweetheart.
Mu ba wa junanmu daraja ga baki ɗaya ni da kai. Duk da dai na san dukkanmu muna ƙoƙari akan haka.
Ke dai chatting ne ke bata miki rai.
Da kuma wayan dare ba.
Wallahi na zo gidan yin ƙunshi ne. Kawai na ga wayannan yan ƙananan yan iskan. Wai mijinki wai ya ɗauko su wai ya kawo su.
Dan Allah, dan Annabi na roƙe ki ƙawata, ku haɗu ku haɗu da su.
Ina suke?
Ku haɗu ku mata shegen duka, ku mata bugun sakwara.
To gaskiya kai sauri kai domin akwai matsala.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Dakata da Allah. Me wannan?
Obi, kayan adona ne.
Kina nufin duk ganin da nake miki wannan abin ne a jikinki?
Ni fa ban gane me kake nufi ba, me ya faru ne?
Kalli yarinyar nan, ki kare mata kallo sama da ƙasa. Haka aka kawo ta gidan nan?
Babu abin da zai hana wannan auren kamar an yi shi an gama.
Akwai matsala fa.
Ban taɓa jin labarin makira ba, ban taɓa ganin ta ba irin wannan matar.
Munir ne yanzu ya min text.
Ya saki Sajida saki uku, mu mai da ita gida.
Amma dai gidana ne ko? Ina da ikon da zan shiga lungu da saƙo ko ina a cikin gidan nan.
Na gaji da irin wa'innan abubuwan da kake min. Idan saki na zaka yi, gwara ka sake ni in koma gidanmu da irin wannan wulakancin da nake gani a gurinka.
Zuwa ne in ce da ke ki haƙuri akan duk irin abubuwan da suka zo suka faru.
Wallahi da na san wannan kalubalen zan zo in fuskanta, da ni haƙura da aurenka.
Duk wanda ya ce uwarsa ba za ta yi bacci ba, wallahi shi ma ba zai yi ba.
Shikenan, kuma ba a ɗaki na kake ba, sai in baka ku kwana?
Ai wallahi addu'a za mu sai Allah ya sa ya kori shegiya a gidan nan.
In kin isa ki buɗe ƙofar nan, wallahi da mun karere ki a cikin gidan nan. Amma lafiya na ga ka shigo ranka a ɓaci.
Sha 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 banza, sha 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 wofi.
Za ki gani kuwa. Tunda kika rantse da Allah sai kin ci mun mutunci. Kin auri mijina.
Matan nan saboda tsaban makircinta, har fa gwada kanta ta ringa yi a bango saboda ta min shari.
Me nake gani haka? Me kika yi mata?
Ba da kika ce ba kya ji ba? Wallahi dole nake girbi abin da kika shuka.
Kowace amarya tana fuskantar farin ciki a cikin gidanta, amma ni tun daga daren farko da barazana na fara.
Yanzu ya fita ya bar mu ni da ke a cikin gidan. Yanzu za ki ga aikin aljanu.
Kwanciyar hankalin wanda ya ajiye mu a cikin gidan nan ne yasa nake binki a hankali.
Ban taba gani ba a ce a wurin miki yarinya ke ce zaki zauna kina koya mata girki.
Kuma ita ta maida ni yanda nake yanzu. Bai kamata a ce da wuri haka ka juya mata baya ba.
Manir, kana jin zafi a zuciyanka? Ashe kana jin irin abin da nake ji kenan. Alhamdulillah.
Tun baka san kanka ba nake tare da kai. Babu macen da za ta soka a duniya kamar ni. Ke kuma a gidan hankaka, macijiya ba kya ramin kanki. Yau zan kawo ƙarshen mu gabaki ɗaya. A yau ne na yadda kishiya ba abokiyar zama bace, sannan kuma namiji ba ɗan goyo ba ne.
Inna lillahi wa inna ilaihi
Takun saka, takun saka.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Ita ce?
Ya ta ce ranka ya daɗe.
After the success of 2024, now they are bounced back again with the new blockbuster movie 2025. Tashin Zance.
Yanzu ina za mu samu wizi ɗin?
Gaskiya labai ba sani ba.
Ba kai mu ɗakin ɗinki.
Ai ba ɗakin shi kai ta ba. Ɗakin Ilyas ya kai ta.
Da duk wani evidence na shaida cewa su suka aikata, muna da shi sa.
Na cewa yake sallama da ita?
Umma, 'yan sanda ne.
Tashin Zance. 747 Multimedia Services Nigeria Limited. They are now with the instant movie.
Dan Allah ka zuwa ƙofar gidanmu.
To wallahi baki isa ba.
Ƙarya kike, Shamsiya.
Da Allah gafara, fahimta ka ne ba ai ba ina.
Ni za ka yi wa sharri?
Da arziki na.
Da Allah ka ga malam, akwai matsala fa.
Muna so a gidansa a je ana wannan kes ne akan an kawo mace ɗaki na.
Oh, kai ba mata ka yi free a kes ɗin nan kake yi ba, ta magana gidan surukanka kake yi?
Dan iskan nan ina ya kai Rumaisa?
Ki raba kanki da neman ki saka kanki a cikin sha'anin mutuwar yarinyar nan.
When you see the art of the breaking person trust, often through deception or disloyalty, it can cause an emotional distress. Tashin Zance.
Shamsiya a matsayin kawaliya take.
Yanzu har ƙiyayyarka tsakaninka da yarinyar nan ta kai haka?
Producer Isa Bawadoro.
To kidan Allah ba za ka tuba ba har yanzu ka daina wannan harkar, ka ga Jamilu. Kar ka faɗa min ba daɗi.
Bincika gida bayan Shamsiyan ma bata nan. Baka gaya musu ba ne?
Wallahi na gaya musu.
Baba, ki kwantar da hankalinki. Ba wani abu ne tashin hankali.
‘Yan uwata na zo nema wanki.
Ban gane ba, kamar yaya?
Tunda ta fita makarantar Islamiyya har yanzu bata dawo ba.
Tashin Zance.
An samu labarin nata?
Har yanzu babu wani labari.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
And directed by Amin Arhus 747. Tashin Zance.
Iliyasu. Sirina.
Tashin Zance.
Wannan shiri zai fara zuwa muku daga ranar Alhamis 19 ga watan 6 a shekarar 2025 a YouTube channel ɗinmu mai suna Aminu Arahus TV da misalin ƙarfe 8 na dare.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Cibiyar mu ta Alƙamar ta tanadar muku magunguna kamar haka. Ina masu fama da ciwon sanyi, hawan jini, basir, olsa. Ina masu fama da ciwon hanta, ciwon suga, ciwon koda. Cibiyar mu ta Alƙamar ta tanadar muku magunguna na musamman Wannan ɓangare. Ina masu fama da matsalar istimna'i, wanda hakan yana jawo matsaloli kamar haka: saurin inzali, yawan mantuwa, ramar jiki, ƙanƙancewar gaba.
Ga 'ya'ya mata, faɗuwar gaba, zubewar mama, bushewar al'aura ga 'ya mace, ramewa, toshewar mafitsara, wato yin fitsari rabi da rabi, zubewar gashi ga 'ya'ya mata, rikicewar al'ada, ɗaukewar sha'awa, kuraje a gaba. Dukkaninsu alamomi ne na cutar sanyi ga 'ya'ya mata.
Ina iyayenmu mata masu fama da ciwon iska, sihiri ko sammu, shafar aljanu.
Wannan cibiya tamu ta Alƙamar ta shirya tsaf wajen baku kulawa 'ya'ya mata. Ta kawo muku ingantattun magunguna. Akwai zumar ƙiba, akwai sabaya, akwai kuma haɗin gumban mata, wato gumba wadda ake sha da nono, wadda aka haɗa ta da kwakwa da ingantattun saiwoyin magunguna masu amfani.
Sannan wannan cibiya tamu ta Alƙamar, muna iya aika saƙo ko ina kake a faɗin duniya. Ofis ɗin yana nan a kan titin Sheikh Jafar Road, Ɗorayi ƙarshen waya, kan titin Kuntau, saman Bene.
Hagu da dama, hagu da dama, hagu da dama. Hagu da dama, hagu da dama, hagu da dama. Hagu da dama, hagu da dama, hagu da dama. Hagu da dama, hagu da dama, hagu da dama. Ni ya lura wani ɗaure sai an je gidan tara, in har ka bi dama hagun ita ma na nan tana jira. Sauyin lamari zai zo ma kai dai kar dai ka tunzira. Wannan lamarin tabbas a cikin akwai kaddara. Hagu da dama, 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 hagu da dama. Hagu da dama, hagu da dama, hagu da dama. Hagu da dama, hagu da dama, hagu da dama.
Kowa ashe da kalarsa, kowa ashe da irinsa, kowace rana da abin da ta ƙunsa, komai nisan jifa ƙasa zai sauka. Hagu da dama, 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 hagu da dama. Kowa ashe da kalarsa, kowa ashe da irinsa, kowace rana da abin da ta ƙunsa, komai nisan jifa ƙasa zai sauka.